Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya kuma jigo a ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bayyana dalilinsa da yasa suka sanya zikirin Juma'a da za a yi na wannan shekara a gidan Nasarawa inda Sarki Aminu Ado yake. Wannan dai ta samo asali ne tun bayan da aka ga tawagar 'yan ɗariƙar Tijjaniyar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi Kadimul Faida ya jagoranci wata zuga inda aka je aka gana da Mai Martaba Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, inda aka ga wasu daga cikin 'ya'yan na Shehu Dahiru Usman Bauchi sun kai wa Khalifa Sheikh Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yake a matsayin Sarkin Kano na 16, ziyara. Wannan tasa daga yawan mutane suke tunanin ko kan 'yan ɗariƙar Tijjaniyar ya fara rabuwa ne, inda daga bisani ne Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito ya nuna wa duniya cewa kan 'yan ɗariƙar Tijjaniya fa a haɗe yake, amma dai wannan shine ya gayyaci wannan zikiri, inda ya ce a matsayinsa na abokin Sarkin Kano na 15, Mai Martaba Aminu Ado Bayero, yana da damar da zai gayyaci zaman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, suna na Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shugaban gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation. Alhamdulillah, akwai wani bidiyo da na ni audio da na je na yawo kan maganar zikirin Juma'a da za a yi na fadar Sarki Nasarawa a Kano. To alhamdulillah, ina kira ga 'yan uwana Tijjanawa, wannan fa ba abun wani tashin hankali ba ne, ba abun wani damuwa ba ne. In 'yan uwa za su yi mana adalci, sun ga dai cewa yanda Majalisar Shura ta Tijjaniya ta Kano da jama'an ta sun je gidan Sarki Sunusi, zawiyan Shehu Abul Fati sun je gidan Sarki Sunusi, zawiyan Shehu Gibrima sun je gidan Sarki Sunusi, daga Gusau an je, jama'a suna ta zuwa. To da Allah jama'a, in mu yanzu a matsayina ni dan abokina, dan uwana Aminu, saboda yanzu ne lokacin da yake neman ya ga suwaye mutanen shi. In an lura, bara da za mu yi zikirin Juma'a nan, mun nemi da za mu yi zikirin Juma'a nan a Kano, ba mu samu goyon baya ba, sai shi ne aka haɗu aka ce mana mu je Wudil mu yi, muka yi. Kuma zikiri ne na Juma'a ƙarshe na shekara wanda muka ɗaga za mu riƙa yi a Kano. To wannan lokaci da yanayin abin da yake faruwa, sai muka ga to ina ne ya kamata mu je mu yi a Kano ɗin, tunda shi Aminu, Sarki Aminu, akwai gida da shi ma yake, kuma akwai masallaci. Za mu je wajen mu yi zikirin Juma'a inda muka saba, mu yi addu'a wa ƙasa, gode wa Allah mun gama da shekara lafiya, Allah ya sa mu shiga sabuwar shekara lafiya. Ba abun da zai zo a ta surutu ba ne, iyaka mu mun je mun yi, kai ma ka kira naka wani ɓangare, amma ku tsaya kuma ta tada abun da a yi ta surutai wanda ba halin ɗarikan Tijjaniya ba ne. To duk wancan da suka je su ba su raba ɗarika ba, sai mu in mun je wani waje za a ce za mu rasa ɗarika. Kuma jama'a su mance, misali zuriyan Ado Bayero, Ado Bayero shekara nawa yayi yana hidima wa Tijjaniya da Faidar Shehu Ibrahim? A'a, shikenan mu kuma sai mu zama duniya ba mutum bai da ra'ayin shi. Wannan kira nake ga Tijjaniyawa, kuma na yi, bai kamata ma na yi magana ba, amma na yi ne saboda mutane su fahimci kansu. Ba wani tashin hankali ba ne. Zikirin Juma'a ne da muke duk shekara, ƙarshen shekara. Kuma alhamdulillah mun je mun yi magana da shi, na haɗa shi da a Sarki Aminu, an nemi izini, shi ya ce ya izini a jiya ya zikirin Juma'a, Allah ya bada sa'a. Ba abun da muke sai mun tambayi shi. Kalas, ko mu tambayi ko mun ga kai da kake cewa Ibrahim Ɗaya Rubuci, Ibrahim Ɗaya Rubuci, na da iko in kira da ni ma in kira zikirin Tijjaniya, saboda ni almajirin Shehu Ibrahim ne. Da Allah jama'a ku yi ladabi, ba ka so ba ka so, kowa ya zauna ɓangaren shi. A'a, mu almajiran Shehu Tijjani almajiran Shehu Ibrahim ne, ba dole ba ne sai mun yi tafiya duka iri ɗaya. In na yi do da abun da ra'ayinka baya yi, shikenan, ba ra'ayinka ba ne. To yanzu da mun ce za mu je can ne, ai ba za ku yi zagin ba ko? Kuma shikenan, mutum lokacin da naka yake neman taimako sai ka bari. Da Allah da Annabi, Tijjaniya ba ta gaji wannan. Mun mu kawo suke don a yi fitina ba, kuma ba wanda zai yi fitina da kake cewa za a yi kashe kashe, za a yi, a'udhu billahi. Kuma a masallacinsa za mu je mu yi, Yana yin sallan Juma'a, su ma can suna yin sallan Juma'a. Ana yin zikirin Juma'a can, shi ma nan yana yin zikiri, suna yin zikirin Juma'a. To kawai don za mu faɗaɗa zikirin na ƙarshen shekara kuma sai a zo a yi ta surutu, kusa mutane za su ɗauka cewa akwai wata fitina. A'udhu billahi. Wannan duka ya ce kuma wai za a zagi shehi, wannan wanda ya zagi shehi dama sun zafi zagin shehi, ba sai don wannan zikirin ba. Kuma ba fitina ba ne. Dan Allah da Annabi jama'a su shiga hankalinsu. Zikirin Juma'a ne na ƙarshen shekara wanda za mu gode wa Allah mun shekara lafiya. Sai zikirin Juma'a na sabuwar shekara kuma za a yi shi a wace sati mai zuwa. Bara mun yi wannan zikirin a Wudil, mun rasa zagayowar da za mu yi a nan Kano, sai shi sarkin ne ya ce mana mu je Wudil mu yi. Muka je Wudil muka yi. Kuma yanzu kuma yana nan, yana nan a gidansa a cikin gari, an ba da masallaci, yana da masallacin shi, mu ce za mu yi zikirin Juma'a kuma ya zama abun magana. Da Allah da Annabi, wallahi ba mu yi ba maganan wasa a cikin wannan. Ku na wasa. Shehu Tijjani ya wuce wannan maganganun da kuke yi. In ma kawo magana ba ka yi, ba ka yi, ka wuce. Shehu Tijjani ya wuce da irin maganganun da kuke ta yi. Allah ya sauke, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya taimake mu. Zikirin Juma'a ne da muka saba yi. In za ka zo ka zo, ba za ka zo ba, ba dole ba ne. Da Allah, amma ba mun da za ta surutu ba ne za a haɗa faɗa. Uzu billahi, zikirin Juma'a ne zai haɗa faɗa? Kuma cewa aka yi za a haɗu waje ɗaya ne, bare mutumin wani wannan mutanen, a gidan mutum ne ba za mu je gidansa mu yi masa zikiri. In kana da ra'ayi ka zo, in ba ka da ra'ayi ka zauna inda kake. Abin da za ta surutu ba ne. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa. Assalamu alaikum warahmatullah.